Aiki take buƙata yanzu, ba wai wani zancen taruka da wani sauransu, aiki da mai da aiki tuƙuru kenan.
Yo, ina zuwa, Zakari. Kaga wannan ta ci ba ta cin ba da ake a yi nan ɗin na sha gaya ma mutane. Idan har muka kuskura daga wannan karan ba a shata wata hanya ba mai mahimmanci wadda al'ummar ƙasar nan za ta bi, ko kuma wadda ƙasar nan in ba a sai ta ƙasar nan ba a yanzu ko, to a gaskiya fi sabilillahi Allah ke yi. Kuma idan haɓa a ɗora ƙasar nan bisa wata turbawar take da mahimmanci, ina ganin an yi kuskure babba. Yau ka ɗauka ha gani ma, lokacin da aka yi juyin mulkin nan, birni da kawai duk inda ke da wani gari, inda a cikin Nijar yake, ko ɗaki uku ne, sun kawo goyon baya cikin wani abu. Mai kuma a ƙarshe sai aka yi ciya wasu shikenan da wata manufa ta tasu, sai suka nuna cewar ai duka ma 'yan siyasa ne matsalar ƙasar nan, 'yan siyasa ne suka kawo ƙasar nan cikin matsala. To yanzu babu 'yan siyasa, babu siyasa, an rusa, babu 'yan siyasa basa ciki ko. Yo kuma su da suke ganin su suka iya din da su da sojin, yau ana cikin shekara ta 3 ko. Yo shikenan, ai akwai bilan, dole dole ai bilan, dole a ba mutane sakamako daga inda aka taso kuma ina aka zo, sannan a ba mutane cewar kuma ina ne za a ta yi. Wannan shine ya rage. To shi kuma wannan aka yi shi, to dole wasu su koma ƙauye ɗaya, an ga tasu shikenan su janye.
Bari mu leƙa siyasar duniya. A makon nan da muke ciki, shugaban ƙasar Faransa ya jagoranci taron da yake yi lokaci zuwa lokaci da shugabannin ƙasashen Afirka. To sai dai wani sabon tafiya da aka gani shine maimakon a zaɓi wata ƙasa ta renon Faransa, sai aka zaɓi ƙasa renon English da ƙasar Kenya, wanda a can ne aka yi wannan taron, wanda kuma ya yi jawabi sosai a wajen taron ga su shugabannin ƙasar, kuma ya jawabi a matsayin da ita ƙasar Faransa take da ita hulɗarta da ƙasashe na Afirka. Ya kake ganin wannan taron da aka gudanar a shi shugaban Faransa ɗin ya jagoranta a ƙasar ta Kenya?
To daga cikin maganganun shi na ji wasu maganganu ɗaya biyu da yi musamman a kan mu yawa mu dai ƙasashe wannan guda uku. Ya ce ko da Mali da Nijar da Burkina, ko da su ko ba su, wannan taro an yi kuma ana cikin yi. Mai kuma sai komo ya ce a'a, shi har yanzu yana son al'umma na cikin wannan ƙasashen, amma yana da matsala da shugabanninsu. Na ji wannan magana. Sannan yau magana da yake menene? Su sun yi imani cewa abin da suka yi da farko ko kuma suka ci gaba da yi a wani lokaci, sun san a yanzu ba zai yiwu ba. Ai tarewa ne suke yanzu, tarewa ne suke da sauran 'yan ƙasashen na Afirka wanda suka musu saura, da kuma suna tsoron kal aje a bijire, saboda ai takon da suka yi ta horon shi kowa ya sani, duk ƙasashen da horon shi tare na, duk irin bunƙasar da suka yi, inda ba horon shi tare ne su ba sun yi haka. Ita ke ne ai ba horon shi tare ne ta ba. Yau ai ba ɗaya ba take da ƙasashen mu wanda horon shi tare na, su Ghana da sauransu duka duka. A zancen da ake yau, babu yadda za a yi duk wani tsari za a yi, duk wani je ka zo da za a yi, babu yadda za a yi ita horon shi ta yarda ta saka mu mara cewa mai kuɗaɗen mu na kanmu mu ƙasashen da tare na. Yau abu ɗaya horon shi take mu, inda abin da suke faɗi a baki shine a zuciyarsu, to ya zamanto mu nan ƙasashe kawai na Afirka mu gamu mu yi kuɗinmu. Sun man
ƙasashe 54 na
Ya zamanto muna da kuɗinmu, babu horon shi, babu ba zancen horon shi. To kuma sai ya zamana inda bala'in ya zama na kashi biyu. To horon shi ta wani kwai ta kyankyashe a cikinmu. A cikinmu akwai wanda ƙara ma nasaran horon shi ma da su, tunda shi nasaran horon shi gashi nan ja ne wuri, kasan bature ne, wannan baki ne dan uwanka, in ta oro ma wuri ɗaya kuke kuka yi wasa, ko kuma a garin ku ɗaya, amma sharin da zai ma ko kuma zai ma ƙasar, ƙara ma baturen horon shi. Tunda ai kaga yanzu da wuya ka samu bature na horon shi ya kware yau babu hannun yan uwanmu. Ai sun yi kwai sun kyankyashe mu a cikin ƙasarmu, waɗanda su wannan karatun da suka yi na horon shi har gobe har jibi, wannan tunanin da baƙin cikin irin na horon shi su ma suna da shi. Shi hana ƙasar nan ta yi, shi hana ƙasar nan ta yi. Duk kuɗin ƙasar nan da me aka ɗauke su? Da BIC ne.
Da bik ne kurin ake rubuta, ai ba fashi ba ne ake zuwa ko kuma a tura wani ya karya wurin ya ɗauko kuɗin. A takarda ne aka riƙa kwasa kuɗin ƙasar nan. Kuma ake ganin a wai laihin 'yan kwangila ne. A'a, ba laihin 'yan kwangila ba ne. Waɗanda suke shi ɗan kwangila, kwangila aka bashi. In suka rubuta suka kawo, suke ce musu su maida wurin 02 a maida ta shidda. Duk da haka ne aka kwashe kuɗin ƙasar nan. Kuma har yanzu in ka lura tunanin mu ai da wanda suka yi dogon karatun da wani waye, ai har yanzu kawai tunanin su bai wuce ba gida, mota, mata. Ba garin su ba, ba ƙasar su ba, ba kuma wasu ma ba 'yan uwansu ba. A kawai mata, mota, gida, wani ɓangaren kuma a je a sha giya. Haka ne ake ta tafiya. Kuma a yanzu zancen da ake hallau, bature na ƙasashe ko ma ko ina bai jin nauyin idan ya kusa an tare ya tattara koma daji can ƙauyen su, garin gona. Dama in suka kusa an tare suna nan suna tsara karkararsu.
Rayuwar da za su yi a can daji.
Eh, to mu nan babu mai tunanin a ko in yi an tare ya koma ƙauyensu.
ya koma
Duk ma'aikacin da ka sani abin ya an tare ne ya koma garinsu, sai ya kawo ta gudunmawa a garinsu.
Ko ƙasan mata ginu.
To shi kuma wannan su wane ne suke wannan? Ba mu ba ne ba. To dan ka zancen dukan shi, in aka raka ɓarawo a raka mabi sau. In muka kalli mai horon shi take mu, sai mu kalli mu me muke ma Duka yana daga cikin abin da za a kalla.
kanmu.
Me shi wannan taro da ya je, in ka duba ai ba ƙasar horon shi ba wanda rena. Ba renan horon shi ba ce, renan ƙasashen wannan ce. To tunanin da suke can da fari, sun ga China ta mamaye Afirka. Suna ta cewa ana ba mu bashi, ana ba mu bashi. Sun ga dai China da ya ƙara
tahowa take. Da Turkiyya da sun shigo.
Duk sun shigo. Su kuma babu yadda za a faɗa su da yaƙi. Nan an shirya shari, an ba wasu wanda ba su san ciwon kansu ba, an ba su bindigogi na a'a su tada mu hankali don su zo su su zamna. Mun ce a'a su tafi a kashe mu. To yanzu me ya rage? To dole yanzu abin da ya rage duka ma wada don ka tashi da girman ka. Shirme ne suka yi su horon shi, shirme ne. Wannan abu kun daɗe kuna yi, kuma ƙasashen da kuke ma suka halka daga barci, suka gano cewa a wannan tahiya ba ta yi ba, a sake ta.
A sake ta.
Ai ba ca muka yi ba da dama. Yin ban da shirme, ai ba tashi muka ce horon shi ta zo mu yaki. A'a. Kayan da suke kallon mu suna sauraron. Shi dai da daidai da rashin daidai kowa san ta. Amma kuma da rashin daidai din kuma a yi daidai din. Sannan shi sha'ani na mulki fa ko jagoranci ko kuma duk wani abu da ka sani, tun daga sarautar gargajiya zuwa ga shugabanci na ƙasa wannan na bariki, nike ganin a tahi tare da al'umma ya yi kyau. Duk tsarin da shugabanni za su yi kowane iri ne ya zamanto karɓaɓɓe ne a wurin al'umma, shi ke sawa a tahi tare da al'umma. Ni dai a matsayina na ɗan ƙasa, na mutum haka simple talaka, nuna abin, ni bana goyon bayan shi. Amma kuma ban iya hanawa fa. Yawwa. Mai amma daga cikin shawarwari da kuma daidai gwargwado da muka san yadda ƙasa take tafiya da al'ummar ƙasai. Wani abun ba lokacin ba ne. A wani lokaci an taɓa wannan yunkurin aka tsaida sai yanzu. Sannan su waɗanda aka kafa mashawarta, ai suna wata magana na cewa refondation ko? Ai ita ce ake kirari refondation da harshen Turanci kenan, sabon tsari, sabuwar tahiya ko? Yo ita ce wannan? Ba ita ba ce. Ni na tsammanin da ake magana refondation, za a je a tado karkara, a yi tsarin da yadda za a bunƙasa karkara, a ƙirƙiro gurabe na aikin da tunanin kafa kamfanoni namu na ƙasanmu. Tun daga ya zamanto sutura tamu ce, mu muke yi irin wadda muke sawa. Duk wani abu da ka sani, na yi tsammanin su ne za a ƙirƙiro a sa a gaba. Sannan duk wani abu wanda yake kawo mu ƙalubale jiya, tunda shi ne ya kamata a ce an mai da hankali yadda za a tado shi, kamar yadda na kwatanta maka, musamman karkara. Tunda babu yadda za a yi da wani zancen wani refondation ko tattalin arziki da sauransu, babu yadda za a yi tattalin arzikin ya tashi, babu yadda za a yi a yi wata sabuwar tahiya a ƙasar nan muddin ba a koma ba aka fara gini daga ƙasa. Nike ganin da haka aka yi ya fi wannan zancen na wani ƙare-ƙaren jihohi da sauransu.
Amma
yau duka
wakilci gwamnati a zauren shine Akwai buƙatar a kusato da hukumomi zuwa wajen al'umma, an ka diba faɗin ƙasar da makamantansu.
Yo, ban gane ba. Yo, wani zance ne a matso al'umma wurin hukuma? Matso al'umma wurin hukuma, yi ma al'umma ayyuka wani masu muhimmanci shi ke sawa al'umma ta zo ta kusanci hukuma. Ba a kirkiro ma mutane diya ba. Gwamnonin jihohi ne za yi. Nawa gare mu yanzu? Takwas. Za a ƙara nawa? Shi gwamnan jiha a kyauta zai yi aikin? Sai an je an mushi gida da sauransu. Yiwa akwai yankin da ai yanzu ta yadda ake a cikin garuruwan da aka game aka maida su jihar, ai akwai matsala ta likita. A nan babban birnin Yamma na likita, babban birnin Yamma akwai likita da babu gado, babu a cikin ɗaki, babu inda mutum zai kwanta. An aje mutum a inuwan mangwaro, mun riƙe serum da hannu a nan cikin Yamai. Me ya kawo cunkushewar likitocin namu? Saboda ba a karkara babu. Ka gani? To kenan a bunƙasa karkara mana, tun daga wutar lantarki, likita, ko kafin a zo a yi wannan zancen. Kuma kar amince gwamnati cewar su zo, jama'a ta rungume ta, kuma ya zama na jama'a ta yarda abin da take da abin da take a wani lokaci. Ko ai sun ce babu kuɗi, ko aka waye gari a fidda kuɗi a talho, a aje roba, mutane su ba da sauransu, duka wanda bamu damu ba. Kuma an shiga wani kumci ai wanda an tabbata cewa a'a, kumci da mutane suka daure suka zamna a dan ana tunanin zuwa gaba za a samu sauƙi. Nan ne wannan shine sauƙin ƙasanmu, ko da ta'addanci ko ba ta'addanci, girma gare ta, tsaronta tsada gare shi. Kullum muna huɗu, in ka ɗauki yankin Agadas, ka dubi faɗin ƙasar mu yadda yake, mai wato janyo hukuma kusa da al'umma, ayyuka masu mahimmanci ɓangaren more rayuwa shi ke sa hukuma ta raɓa al'umma. Ba wannan tsarin ba. Ba muna nihin kasi ba, su suke mulki yau ma su gara ma hesi mai, amma abin ni dai a tunanina kamar Ni na ce ma ni bana goyon bayan wannan abin, ban goyi bayan shi, ban da goyon bayan shi, ko ban ce ba kar a goyi bayan shi.
Lokaci ne bai ba.
Wannan ra'ayi na ne ke faɗi, kuma tsarin ba haka bane. Kar ya zama na a'a shikenan kawai su wannan an tara su a.